99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
Jamila Abdullahi Macika tare da ni Kamil Saminu zuwa ciki ke muku da marhaban da haɗuwa a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na 11.
Matasa, sai ku biyo mu domin ku ji ilimin samar da yogurt.
Assalamu alaikum, sunana Uwais Abubakar daga Zaria.
Malam Uwais Abubakar, kamar lokaci matashi ne da ya take tun daga garin Zaria ya shigo cikin shirin ilimi zamantakewa domin ya zo ya bayyana baiwar da Allah ya masa. Malam Uwais, ganin cewar kai ga ka matashi, za mu so mu ji irin baiwar da Allah ya maka ta ilimi domin ka bayyana ta ga 'yan uwa matasa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kasancewa ta a cikin wannan program, na zo in faɗi baiwar da Allah ya mini ta ainihin ilimin haɗa madarar yogurt. Wato ilimin haɗa madarar yogurt wani ilimi ne wanda yake da buƙatar abubuwa mabambanta kuma waɗanda suke da tsare-tsare. Daga cikin abubuwan da ilimin haɗa yogurt yake buƙata akwai jari. Jari shine ginshiki na ainihin kowace irin sana'a, ba wai yogurt kaɗai ba. To amma kasancewar shi yogurt abu ne wanda yake yana buƙatar abubuwa daban-daban, musamman wuri ingantacce da kuma ainihin kayan aiki, kula da kai da shauransu. To akwai abubuwa da yawa waɗanda suke suna cin kuɗi idan aka ce za a haɗa ainihin ma'aikatar haɗa yogurt. To wannan dalilin yasa za a ga mutane da yawa ba su faya sa kansu a cikin ainihin harkar yogurt ba. Musamman kasancewa harka ce wadda sai mutum mai tsafta, jajirtacce, wanda zai iya kula da abin da yake yi. Domin kamar yadda kowa ya sani, yogurt abu ne da mutane ke amfani da shi wurin kaiwa bakinsu ko cikin cikinsu. To dole ka zama mai tsafta mai kuma kula akan ya ainihin aiwatar da shi. So wannan dalili yasa zan fara bayanin yogurt a taƙaice. Ya ake yin yogurt ko kuma da yaya ake iya fara yin yogurt. Ok, a yayin da ka gama ainihin gyara wurin da za ka yi production na yogurt, yana buƙatar ka samu tsaftaccen ruwa. Wannan ruwa mai tsafta shine zai iya baka daman ka gayyato mutanen NAFDAC su zo su duba wurinka, sannan su ɗebi ruwanka don su je da shi lab su gwada. Idan ruwanka yana da kyau, to shi ya baka damar cewar za ka iya yin yogurt. Sai ka yi yogurt ɗin da za su zo shi ma su ɗauke shi su tafi da shi lab ɗin su gwada, su tabbatar da cewa kai yogurt ɗinka bai da wani virus a cikin, ma'ana bai da wasu ƙwayoyin cuta da za su iya cutar da wani mutum, sannan a baka dama ka ci gaba da yi, a baka license na ainihin an yadda ka yi sana'ar yogurt.
To wane irin jari ake buƙata domin fara wannan sana'a ta yogurt?
To yogurt dai yana da ainihin category, ko in ce rabe-rabe na jarurruka. Akwai mataki da yake da shi guda uku na jari. Na farko akwai small scale da ake cewa, akwai kuma medium, akwai large. Bari mu ɗauki small ɗin. Small scale za ka iya fara yogurt da kuɗi wa'anda suke a ƙanana kamar wanda ba su yi ƙasa da miliyan 3 ba, kuma sai ka samu wuri wanda yake ba cikin gari ba, kuma ka tabbatar da tsaftar wurin da kake za ka yi aiki da shi, domin wurin da ake yin yogurt yana buƙatar a yi tiling ɗin shi gabaki ɗaya, sannan kuma a gusa da duk wani datti wanda yake kusa da wurin da za ka yi aikin yogurt, sannan kuma ka samu ma'aikata wa'anda suke masu tsafta, kuma ka yi training ɗinsu yadda za su yi maka aiki. Idan ka samu gidan da bai wuce 200,000 ba, ka kama ko da two bedroom ne, ana yi a two bedroom. Amma idan Gida mai ɗakuna guda biyu.
Gida mai ɗakuna biyu kenan.
Idan ka samu gida mai ɗakuna guda biyu, abinda za ka yi na farko shine sai ka gyara ɗaki guda ɗaya wanda za ka yi production room ɗinka da shi, sannan wurin da ake ainihin haɗa yogurt ɗin, yawa. Sannan kuma dole sai ka tanaji wani ɗaki kuma da za ka yi fermentation, ma'ana ijiye yogurt ɗin zuwa wani lokaci domin ya zama ainihin cream yogurt. Da lokacin da ka yi abin nan ɗin shi, lokacin da ka haɗa shi yana madara mai tsillu, to akwai chemicals da ake sa mishi wanda idan ka sa mishi sai ka bashi lokaci, kamar ana bashi awa 8, awa 9, ko ka bashi ya wuce haka dai. Abinda ake buƙata dai ka bashi dama ya yi fermenting ya zama creamy. Idan so samu ne kai tiling din ko ina, sannan kuma ma'aikatan ka su zama cewar masu tsafta, ka ɗinka masu uniform. Musamman hukumar lafiya ta ainihin NAFDAC masu kula da abinci.
Masu kula da ingancin
Sun fi yawa, sun fi ba da ƙarfi akan idan ma za ka yi uniform ɗinka ka yi fari.
Domin fari yana nuna datti da wuri, kar ka dinga shiga wurin ya zama cewar akwai datti a jikinka, yayin da duk wani abu ya zama na datti ne, na ƙazanta, da ya hau kan farin abin da kake da shi zai nuna. To ba a yadda ka shiga wurin yogurt da ƙazanta ba, musamman ma idan har akwai cikin ma'aikatanka wanda bai da lafiya, to akan aje shi a wani wuri ne wanda za a ba shi kulawa har sai ya warke. Ba a yadda ka shiga inda ake haɗa yogurt da ciwo ba, ko da kuwa zazzaɓi ne, domin baka san cututtukan da zai haifar.
Kai magana cewar a matakin fari ga mai son sha'awar fara sana'ar yogurt zai tanadi naira miliyan 3. Miliyan 3 kuɗi ne mai nauyi, musamman tunda wannan shiri na matasa wanda suka gama ilimi ko suka je suka karatu ko ba su sana'o'i. To kai da ka fara wannan sana'a ta yogurt, ka fara da wannan kuɗi ne ko kuma kun yi haɗin gwiwa ne ko da sauran matasa abokanka?
Sana'ar yogurt sana'a ce mai kyau wadda idan da za a samu matasa ko da sun kai guda 10, in kansu ya haɗu, za su iya haɗa kuɗinsu, mai 300,000, mai 500, a zauna a yi tsari. Domin abin da nake kallo, shi sana'ar yogurt sana'a ce wadda kullum idan kai zai ƙare. In ya ƙare, wannan batch ɗin ya tafi, sai kuma ka yi wani. To ka ɗauka cewar a Kano akwai mutum sama da miliyan 10 sha wani abu a taƙaice, to kai targeting mutum 500 kawai, a 5,000.
Za su siya.
Ka ce mutum 5,000 kawai kake so out of miliyan 10 sha. Kai matashi sai ka tsaya, sai ka fara tunanin target na kasuwanka, mutum nawa kake targeting, adadi na mutanen da kake so su siya. Ko ka sa mutum miliyan 10 kana so su siya kayanka. Idan ka fara tunanin haka nan, sai ku haɗa kanku. A misali, kana yin yogurt ƙwaya miliyan 10 kullum a Kano, ka shigar da shi ya ƙare. Ba wahala ba ne in ka tsaya ka yi abin yadda ya kamata, sai ka jajirce. Idan kuka haɗu kamar ku biyar, kuka haɗa kuɗin kuna yin yogurt miliyan 10, ka ce kowane ƙwaya yogurt ɗaya naira 10 kawai kake so ka ci a kan shi. In ka buga naira 10 10 so miliyan 10 fa, to in kana aje miliyan 10 a wata, kuna matasa ku 10, kuna aje 300,000 kenan. To ku yi haƙuri, sai ku kalli position ɗinku a da fa, abin da kuka haɗa mai 300,000 ne, mai 400,000 kuka kawo, to a wata kuna iya aje 300,000. Sai ku yi tsari, kuna iya zuwa ku samu, akwai yanzu bankuna, musamman Bank of Industry, da suke taimakawa masu ƙananan masana'antu. Sai ku fara tunanin za ku bunƙasa business ɗin, kar a ji daɗi, kar kuma a ce za a hole. Da haka idan kuna haka kuka je kuka negotiating, akwai hanyoyi yanzu na taimakawa matasa da dama. To idan kuka bi wannan hanyar, insha Allahu ina ganin cewa kamfanin zai ɗore, sannan za a kai lokacin da kowa an sallame shi ya je ya buɗe nashi. Idan da za ku ba kanku kamar shekara 5 kaɗai.
Misali.
A ce tenuwan gwamna ɗaya da shekara ɗaya.
A bayan an samar da wancan ruwa mai tsafta, to kuma da me da me ake haɗawa ruwan domin a samar da yogurt?
Yogurt ya kasu kashi uku. Akwai yogurt da ake yin shi da ainihin madaran shanu, akwai kuma na powder milk. Powder milk ɗin ma akwai kala uku: akwai full cream, akwai skim, akwai vegetable. Kowace za ka yi amfani da ita, akwai yadda ake amfani da ita don a producing ingantaccen yogurt. To da farko bari mu ɗauki na powder milk full cream, tun da shi aka fi yi, shi mutane suka fi so, yogurt mai kauri. Idan za ka yi, za ka nemi madara a powder milk. A jikin buhun madarar da za ka siya za ka ga an rubuta mata full cream milk.
Madarar gari kenan.
Madarar gari ta buhu. Idan ka siyo, za ka zo da ita. Akwai abin da ake ce mashi boiler wanda zaka dafa ruwan zafi da shi, Abin tafasa ruwa.
Abin tafasa ruwa.
Idan za ka yi, ka samar da boiler ɗinka da gas wanda zai dafa ma ruwan zafi, dole dama kana da microfilters. Akwai abin da ake ce ma sterilizer, wanda duk ruwan da ya dahu zai shigo cikin sterilizer ta tabbatar da ba cutar komai a cikin shi, yayin da zai zo cikin bucket ɗinka stainless wanda za ka ɗiba ka yi mix ɗin madararka. Za ka ɗebi wannan ruwan ka yi mix ruwan zafi wanda ya tafasa kamar 100 degrees Celsius. Idan ka kai mix ɗin madaran, za ka ja ta gefe, ka sa ruwa adadin madarar da ka auna ka sa. Komai yana da measurement wanda za ka yi amfani da shi. To idan ka sa daidai measurement ɗinka, za ka bar shi. Sai in kana da thermometer, za ka zo ka dinga gwadawa. Idan madarar ka ya dawo 50 degrees Celsius, to daga nan ne za ka ɗauki sauran chemical da za ka yi apply, kamar akwai abin da ake ce mashi culture, wanda shi Turawa suke amfani da shi. Idan ka iya amfani da culture din, in baka iya ba ana amfani da starter. To sai ka zo ka yi applying culture ɗinka, ka gama komai, sai ka rufe wurin, ka rufe madararka a wannan fermentation room, ka barta zuwa lokacin da za ta zo ta zama creamy. Idan ka zo za ka ɗebi shuga, mutane ba su cika son shuga ɗin ba, za ka sa kaɗan, ka yi testing, za ka yi mix flavor ɗin da kake so. Akwai flavor da yawa, akwai evaporated milk, akwai banana, akwai black, akwai blackberry, akwai strawberry, akwai flavor kala-kala. Wanda ka ga ya maka sai ka sa domin ka samar da ɗanɗano, sai ka yi mix. Amma yayin da ka zo wurin yin mix ɗin nan, dole ka zama very careful da duk abin da zaka auna ka sa. Ana sa, ba a cika so a sa ba, amma saboda idan ba kana da wurin da za ka yi preserving yogurt ɗin nan mai kyau ba, dole za ka ɗan sa preservative ko da kaɗan ne domin ya hana ma yogurt ɗinka lalacewa da wuri. To daga nan za ka yi mixing, ka gama mixing ɗin yogurt ɗinka da duk abubuwan da za ka sa mashi. Ko me za ka yi shi da kula da tsafta. Za ka sa hand glove a hannunka, sannan kuma za ka zama mai yawan tsaftace shi kanshi hannun. Ko da da hand glove ɗin, duk abin da ka taɓa dole ne ka je ka wanke hannunka, ka tabbatar da cewar akwai tsafta a jikin hannun, sai ka yi shi manually, kana packaging a hankali har Allah ya kai ka lokacin za ka iya sayan su packaging machine, su pumping machine, su ainihin akwai mixing machine shi kanshi. Kowane abin da ake yi da yogurt yana da machine ɗin da ake amfani da shi. To ina ganin cewa a taƙaice dai shi yogurt, babban abin da nake so in nuna mutane shine ba zai dai yiwu ba sai kana da motar zaka yi distributing din shi, domin ba abu ne wanda zaka ɗauki ƙwaya biyu ko uku ko huɗu. Saboda haka zaka tanaji mota a cikin wannan kuɗin miliyan 3, dole ka sai mota ko da ko ta 600,000 ce, wanda za ta ɗan iya taimaka maka ka yawo da shi wurin distributing. Wannan shine equipment ɗin a taƙaice. Ina ganin cewar idan har ka yi yogurt, yogurt ba zai taɓa yiwuwa ya zama karɓaɓɓe a wurin mutane ba sai sun san sunan shi. Da wanda yake buƙatar sai ka yi sticker wadda take ɗauke da sunanka da ainihin registration number ɗinka da full address naka da contact. Sannan kuma dole ka je ka samu publicity, masu talla su tallata maka, ka samu dealers wanda suke ko a supermarket ko kuma wanda dai suke distributor, wanda za su zo su ɗauka daga kamfaninka, su su je su nemi masu siya. A taƙaice dai ina jan hankalin matasa su sani cewar duk wannan abin da nake faɗa sai da ilimi ne za a yi shi. Saboda haka matasa, mu tashi mu nemi ilimi.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac, za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo, sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu Zuwa Ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbi su afkaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa